Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Yau na zo ne in yi bayani akan zaluncin da 'yan siyasa suke muna ko suka yi muna a baya ake cewa. Da farko dai zan ce Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe ba. Wato a yau na ci karo da bidiyon Adam A. Zango inda yake hira, aka hira da shi a gidan wani rediyo, inda yake bayani irin kuɗaɗen da 'yan siyasar mu suka kwasa, maƙudan kuɗaɗe suke raba ma mawaƙa. Wanda waɗannan kuɗaɗen da za a yi amfani da su ta hanyar da za a taimaka wa al'ummar su talakawa, Allah kaɗai ya san dubbanan al'ummar za su ci amfani, za a raya ta da waɗannan kuɗaɗen da aka ɗauka aka ba su. Amma dai aka ce waƙa daga bakin mai ita ta yi daɗi. Ku bari ku ji daga bakin shi. Adam A. Zango, bismillah.
Nijar muka je campaign. Abin da ya aka karɓa a wannan campaign din 180 million sefa.
180 million a sefa, ba a naira ba.
Sefa. So kaga idan an canza shi equivalent to Nigerian money, kusan 200 and something million.
Miliyan 100.
200 da wani abu.
Da aka tashi aka baka kaso kamar
Eh, sai aka bani 600,000.
Ka sa mai a mota.
Yawwa. Kuma shine rabona. Ka fahimta?
To jama'a, kun ji wannan. Wannan shine irin zaluncin da shugabannin mu suka yi mana na baya. Wannan kuma wai wanda ya hito da aka ji a yanzu. Ba a san wanda ke ɓoye ba, a san irin miliyoyin kuɗaɗen da aka bazar ba a titi a fasikanci. Don Allah ka ji, don girman Allah ka ji. Kuɗi, a ɗauki kuɗi muna-muna har sefa miliyan 180 a ba mawaƙi, mawaƙi mutum ɗaya, a ɗauki waɗannan kuɗin a bashi. Wanda waɗannan kuɗin da za a ɗauke su a nemi wani aiki da za a yi wanda za a tallafa ma wasu mutanen karkara da su. Alal misali, mu ɗauki maganar ruwa da mutanen karkara ke fama da matsalar ruwa. Da za a ɗauki waɗannan kuɗaɗen a ce a gina borehole borehole, wato famfuna waɗanda al'umma za su rinƙa amfana da su na ruwan sha. Amma ɗauki a ce misali duka famfo ɗaya ana gina shi a miliyan 20. A ce famfo ɗaya a miliyan 20 ake gina shi misali. Gari nawa za a gina famfuna da waɗannan kuɗaɗen? Alal aƙalla dai, alal aƙalla za su gina famfo guda tara a kan miliyan 20 20. Za su gina famfo ina ji tara in ban yi kuskuren lissafi ba. To a samu gari tara a gina masu famfuna. Al'ummar za su sha ruwan waɗannan famfunan. Allah kaɗai ya san ladar da shugaba zai samu idan ya yi wannan aikin. Amma saboda zalunci irin na su Bazoum. Allah ya isa tsakaninmu da kai Bazoum. Allah ya isa tsakaninmu da kai Bazoum. Allah ya isa tsakaninmu da kai Bazoum. Ba za mu taɓa yafe maka ba. Sai mun tsaya da kai a gaban Allah akan haƙƙinmu, domin ka cuci al'ummarmu, ka cuci al'ummar Nijar. Irin yadda 'yan Nijar suka maka halacci. Amma ashe, ashe, kura ce da fatar akuya. Amma Allah ya fi kowa, kuma Allah ya mana maganinka. Amma tukuna sai an je lahira insha Allah. Waɗannan kuɗaɗen. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa mu ba mu yahe ba. Allah ya isa mu ba mu yahe ba. Wato abin da ya katsa ka duba wani abin in ka ji shi sai ka rasa wai kai wai me yake damun shugabannin mu ne? Waɗannan mawaƙa da ake ɗauko ana zakkuwa suna ta waƙoƙi na kaɗe-kaɗe na banza da wofi, suna tallata su 'yan siyasa na kwasa kuɗaɗen al'umma, kuɗaɗen talakawa ana ba su. Ni ban ga wani tasiri, ban ga wani amfani da suke da shi, ban ga wani amfani da suke da shi wanda za su yi maka ba za ka ɗauki kuɗin al'umma ka kashe miliyoyin al'umma, ana ta kashe bayin Allah a cikin ƙauyuka. An hana mutane noma, an hana mutane zama cikin garuruwansu, an kashe sojoji, an kashe fararen hula. Amma saboda ku tsinannu ne shugabanninmu na Afirka na farar hula, na dimokuraɗiyya. Sai ku kunnen uwar shegu, ku nuna kamar ba ku san ma ana wani abu a cikin ƙasashenmu ba. Talaka ya ta kukan shi har ya gaji, ba wanda zai kula shi. Amma wani mawaƙi zai tsallako daga wata ƙasa ya zo ya yi waƙa guda a kwashe waɗannan kuɗaɗen har sefa miliyan 180 a ba mawaƙi mutum ɗaya. To Allah ya isa tsakaninmu da ku, ba za mu taɓa yafe muku ba. Kuma insha Allah sai Allah ya ƙwato mana haƙƙinmu a kanku. In Allah ya so ya yarda. Allah ya taimaki ƙasashenmu na AES, Allah ya taimaki ƙasashenmu na AES, Allah ya taimaki ƙasashenmu na AES. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasashenmu.
Allah Ubangiji ya taimaki shugabannin mu na ƙasashen AES ne. Allah ya tsare mu su, Allah ya tsare mu su daga sharrin duk wani makiri da munafiki. Allah ya tsare mu su, Allah Ubangiji ya tsare mu su. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai da masu goyon bayan kafirci. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, muna tawassuli da kyawun sunayenka da riba da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, waɗannan sojoji namu da ke jagorancin wannan ƙasashe namu na AES, Allah ka tsare mu su, Allah ka tsare mu su. Allah Ubangiji ka ba su ikon ciyar da waɗannan ƙasashe namu gaba, su haɓakar da tattalin arzikin ƙasashen namu gaba. Ya Allah, ka ba su wannan iko, ya Allah. Allah ƙara musu tausayi da imani da son talakawa a cikin zukatansu, ya Allah. Ya Allah, ka ba su nasara a duk abubuwan da suka sa gaba na alkhairi wanda zai amfani ƙasashen mu, talakawan ƙasashen. Ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin.